Yanzu duk namiji da mai yawan saya wa matarsa wani abu, ya san irin abin da ta fi so a kaya kala. Yanzu ni na san matata wani kala ta fi so, in na je irin su zan nema mata, ko me ne irin zan nema, saboda in mata mai kyau ta ji daɗi. Amma ke me yasa ba kya wannan? Ga yawan fushi, ki ga mace ta turbine fuska mala kamar fuskar saniya, a turbine ki tuɓur yadda kika san an zuba da ɗan malele a ƙasa. Lakab, yaya aka yi?
Haka nake, haka Allah yi, za ka gyara ni ne?
Haba malama, haba, haba, an taɓa zaman aure haka? Kullum ke baki da rahama. Wani aka ce me yasa baka zuwa gida kana komawa? Yace yo me zan je ne in kamu da bakin ciki? Ka je gidan mace tana ta ɓata rai, tana ta fushi, a turbune an kawo maka haka ana cin ƙanshi, kullum kina sheƙi hanci. Ya ce gwanda in zauna cikin abokanai na mu yi hira mu tafa, in ba da 5 a bani 5 fa mu haɗa 10. Ya ce shi ya fi mun alheri da in ga bakin ciki in zauna wurin matar da bata iya hira ba. Yanzu da yawa daga cikin ku duk ina gaya muku rashin ɗa'a abin da ke ja muku na mutuwar aure. Idan mijinta ya zo ana ta kukan maza ba sa zama a gida, maza ba sa zama a gida. Wani ya ce wallahi malam in ka je gidan ka zauna bala'i fada ake yi. Yana zama sai yanzu za ka dawo? Haba malama, ya kamata ki tambaye ni aiki ya tsaye da ni ko me? Yau dan me zan tambaye ka sai yanzu za ka dawo? Allah ya sauke. To yanzu ki gaya min in dai zai yi zaman awa 2 kafin ya yi bacci sai an ƙare da fada, ta da ta tare shi da fada. Tana zama maginmu ya ƙare. Yanzu in ban da ke ba ƙarfe 12 dare me na maganar magi ya ƙare saboda baki da tsari. Ni wallahi omon mu ma yau sati 2 da ƙarewa. Yana shiru yana bakin ciki. Daman mu maza bari in gaya miki hanni mai wa'azin da waɗannan ma da suke gefe na duka su haddasu wallahi ba ma son bani bani. In dai mace za ta zo ta saka a gaba ba kaza ba kaza ba kaza, duk imaninka da wa'azinka da ayaka da hadisinka sai ka ce dan Allah malama ya isa haka. Da haka siyasa ake yi wajen gaya wa miji a bani kaza a raba, a bani da kaza. Gashi baby ma bata da lafiya, maganinta ma ya kare ba a siyo ba. Ke tun da aka zauna zaman hira sai dai ki kawo matsala. Famfon ban ɗakin mu ma yanzu haka a balle yake, ba ma iya amfani da shi. Sai ya ce rubuta. Problems, problems, kullum problems kike kawowa. Ba za ki faɗi alheri ba. An yadda buƙata ce ta gida, amma wannan lokacin shine bari in gaya muku wallahi akwai matar da sai lokacin da suka kwanta da mijinta a shimfiɗa a lokacin take jero masa matsalolin gida saboda wawuya ce ita. A wannan lokacin za ki kawo matsalar gida ba kaza ba kaza ba kaza a wannan lokacin saboda baki da basira, saboda ba a koya miki ba, saboda baki san ya kamata ba. Aba hajiya, ai bari ake yi sai ya zauna ya nutsu, hankalinsa ya kwanta, ya miƙe kafa, ya ajiye hula, ya fara wasa da yara, hankalinsa ya tafi can. Sai ki zo gefe da ɗan takardar ki da bironki, sai ki ce da Allah mai gida ina da ɗan magana, ko za a yi min izini? Haka ake yi. Da Allah ina da magana, ko za ka yi min izini? A ba ku me faɗi mana. To daga nan sai ki fara loda masa. Dama yan matsaloli ne na gida ba su da yawa, na ga bai kamata ban gaya maka ba saboda kaza kaza kaza. To shi ya ce a faɗa, sai ki faɗa. Wani take zai ce kawo account number a tura miki tunda yanzu ba cash. Wani kuma zai ce rubuta zan kawo kuɗi a baki. Wani kuma zai ce je ki kasuwa ki sayo kaza. Amma matsalar ku ba ku iya gaya wa mazajen ku bukatu a lokacin da ya dace ba. Don haka ku tafi makaranta, ku koma ku je ku koyi ya ake zaman aure. Ba a gaya wa miji buƙata koyaushe. Matsala ma ba a gaya wa miji, ko rashin lafiyan yaro, ko mutuwa, ko gobara, ko hasara, ko zubewar wani abu, ko bacin wani abu, ba koyaushe ake gaya wa miji ba. Hajiya.